Akwai waɗanda suna maza cikin wanduna amma mata ne, domin ba su da zuciya su riki amanan nan da Allah ya ba su na zaman maza. Domin idan aka ce da mutum namiji, dan uban al'umma ne, ba ma iyali guda ɗaya ba, a'a. Saboda idan ta ɓaci maka, al'amura da dama na iya rushewa nan ƙasa da yawa. Idan kuma ka iya riƙon wannan amana yadda ya kamata, to za ka ceci al'umma ba ma guda ɗaya iyalinka ba. Muna da kwatanci cikin labarin Ibrahim. Allah ya masa alkawali, ya ce, sa'ad da ka yi tafiya cikin wannan bangasken nan nawa, to za ka zama uban al'umma, ba ma iyalinka kaɗai ba. Hakan nan kuma ya kasance a rayuwa na Ibrahim. So ina cewa dukkan namiji uban al'umma ne, domin al'umma da dama na iya tasowa daga cikinka. In kuma ba ka ɗauke shi da kyau ba, to babu shakka za ka bar baya ba tare da labari mai daɗi ba. Allah ya raba mu da wannan a cikin sunan Yesu. Na ce Allah ya kawar mana da dalilin da ya sa za mu zama kaman figo ne kawai, irin wani alama ne kawai, a'a. Amma bari mu zamo mu ba alamu ba. A ganka a cikin gida ana ganin uba ne wannan, amma ba alaman uba ba. A ganka a cikin gida ana ganin ka wannan lalle yana ɗauke da nawaya,